Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da aka wayi gari in ka taɓa Sayyidina Abubakar to ka taɓo rikici da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana jayayya ta kama su tsakanin shi da Sayyidina Umar. Sayyidina Abubakar na faɗa, Sayyidina Umar na faɗi, yana faɗa yana faɗi, irin dai na yau da gobe kowa na da kawo hujja da dalili da yana so ya tabbatar ma ɗan uwan shi da wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fitowa bai kalli Sayyidina Umar ba, sai ya kalli jama'a da Umar, afwan, bai kalli Sayyidina Abubakar ba, sai ya kalli Sayyidina Umar da sauran sahabbai, yake cewa da su, shin za ku ƙyale min sahabi na ko ba za ku ƙyale shi ba? Kun ga dukkaninsu sahabbai ne, amma sai naɗa mai sarauta mai zaman kanta. Ya ce za ku ƙyale min a sahabi na ko ba za ku bar shi ba? Ya ce kai barin gaya muku, daga yau kar wanda ya sake taɓa Sayyidina Abubakar. Duk wani wanda ke jin ya ba musulunci gudunmuwa, to musulunci ya ba shi gudunmuwa da ta fi abin da ya bayar. Ya nuna Sayyidina Abubakar, ya ce in ban da wannan, shi wannan kam sai dai a kiyama Allah zai biya shi. Wannan shine gaskiyar magana, kuma Allah ya tabbatar da wannan magana. Saboda lokacin da za a tafi yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo dukiya a taimaki addini. Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar ya ce za mu yi ƙoƙari yau mu shiga gaban Sayyidina Abubakar, dama a komi yana wuce mu. Ya je ɗibo dukiya mai yawa ya kawo. Da Sayyidina Abubakar ya tashi zuwa sai kwaso dukiyar da ya mallaka gidansa gaba ɗaya zo da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi yaya, ya ce na bar musu Allah da manzansa. Ma'ana in mutanen kirki ne Allah ba zai tozarta su ba, Allah ba zai rasa yanda zai yi da su ba, Allah ya fi ni a cikin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka ne, amma ɗibi wani kaso su ma a kai musu da za su rayu da shi. Munafukai suka fara cewa ta wannan kawai ana so a nuna mana ba mu isa ba ne, ana so a nuna mu ba ma yi, to an ji mutum ya kwaso gida gaba ɗaya, ai wannan ma rashin, suka fara suka. Nan take Allah ta'ala ya saukar da aya ya wanke shi, su kuma ya zarge su, ya ce allazi yu'ti malahu ya tazakka, ya kawo, ya zo da zuciyar dukiyarsa ne ya bayar domin ya tsarkaka. A ƙarshe wancan magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ne kawai zai iya biyan shi, shine Allah ya faɗa a ƙarshen sura ya ce wala saufa yarda, da sannan Allah zai masa kyautan da sai ya yarda shi ɗan aljanna ne. Wannan shine Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu.